أصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ga watan Sha'ban, 1445 Hijiriya, 27 a yau ne 18 ne ko? 18, afuwan jama'a. Wannan kuma 28 ga watan 2, 2024, a wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada Yamma, a cikin garin Gombe, sallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya ɗaya zuri'arsu. Ina yin addu'a ga wanda ya sake tajdidin masallacin nan, Allah ya masa kyakkyawan sakayya da alkhairi, Allah ya ƙara masa buɗi. Kuma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk wani malami da yau addinin nan hidima ya koma zuwa ga Allah, muna masa addu'a Allah ya yafe mar. Sauran shugabanninmu, daga kan shugaban majalisar malamai ta kasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, sauran malamanmu a dukkan matakai, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe da sauran shugabanninmu, Allah ya dafa musu. Kuma kamar yadda nake samun labari, muna farin ciki da murna da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, sarkin dillalai, da ya samu ƙarin aure, ya je ta uku kenan. Muna cewa barakallahu fika wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. To in ka je sarkin dillalai ya je ta uku, to dan adala ma sai ya je ta biyu kenan ko? Ko ba haka ba jama'a? To Allah ya sanya albarka cikin wannan aure. Allah ya ƙara albarka, ya ƙara rayuwa albarka. Muna nan a wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhibi na Ibn al-Munzir. Za a duba shafi na 258 mai irin na wannan. Mun fara kitabu dhikri wa du'a, mun yi ayoyi biyu, ma'ana mun yi ayoyin ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Mun yi wadhkur rabbaka idha nasita. Saboda wannan babi zai koyar da mu ambaton Allah. Koyaushe ya zama muna tare da ambaton Allah. Zan ɗau abu na ce bismillahi, na ambaci Allah kenan. In na ci abu na ce alhamdulillah. Inna Allah yuhibbul abda an ya'kula al-aklata. Allah yana son bawa ya ci abinci, gyaɗa ka ci, gujiya ka ci, duk abinci in ka ci ka ce Allah na gode. Ka sha abun sha ka ce Allah na gode. Idan ka ci abinci komin daɗinsa, ka ce alhamdulillahi alladhi at'amani wa as'alullaha an yut'imani khairan minhu. Na gode wa Allah da ya ciyar da ni wannan abincin, Allah ya ban wanda ya fi shi alkhairi. In aka dama ma fura da nono ta ji siga, in ka sha sai ka ce na gode wa Allah da ya azurta ni da wannan, Allah ka bani ƙari. Ba za ka ce Allah ya bani wanda ya fi wannan ba. In damu ka sha ce me yasa? To ga nama, ga kwai, ga wai, aka ce la ta'ama afdala min al-laban, saboda ba abincin da yafi nono. Isa shi cewa ake Allah ka ƙara mu, ba ka bani wanda ya fi shi ba. La ta'ama afdala min al-laban, ba abincin da yafi nono jama'a kenan. Ya
Shi yasa nake son sa.
Ka dai tsokani mutane sa yan agaji su yi waje da kai yanzu. Waye ce ma baya so? Kun gane ko? Mu koyi ambaton Allah. Wannan shine zai sa sai ka bar duniyan ma kana ambaton Allah. Mun gane ko? Sabo ne, alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah. Wani ya atishawa yayi ihu, wani yayi hamma, kaga duk wannan ai aiki shedan ne. Idan fa mutum ya saba, yawanci mutum abin da ya saba da shi ya tashi a kabari ma shi zai yi. Da haka mu saba da ambaton Allah a dukkan abubuwan. Subhanallah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lisanuka ratabun an dhikrillah. Ya zama harcenka kullun danye ne wajen ambaton Allah. Mun gane? Amma sai mutane su kula, shi ambaton Allah da ake yi, kamar yadda na faɗa wancan satin, yana da nizami.
Kun gane ko? Yana da nizami. Mutum ya riƙe carbi yana ja, ku ya kuri ba ku masu carbi na gane, munasaban zikiri ne ya kawo. Mutum ya riƙe carbi yana ja. Riƙe carbi ba bidi'a ba ne. Carbi shi abun lissafi ne, kakileto ne kawai. Mun gane wannan mic ɗin da an sako wannan da take kaiwa ko ina, me illanta? Zan kace ita ta zama bidi'a, kaga annabi bai aiki da ita ba ko? Amma yanzu ta taimaka ne wajen ƙara sauti, dan da ladan hasumiya yake hawa. To yanzu sai aka sa sifikar a hasumiya, yana cikin masallaci ana ji fiye da wanda ya hau. Ci gaba kawai aka samu wannan. Mutu ya riƙe, da wanda ya tara duwatsu ya amfani da su, da wanda ya riƙe tabi, da wanda ya riƙe kakileta, duk kawai abun lissafi ne. Mun fahimta? To amma shi jan carbi da tasbihi akwai mutulaki, akwai muƙayyadi. Idan muƙayyadi ne, to shine za ka yi amfani da abun amfani. An ce in na gama sallah in ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. In yi kaza, in sai in fara jan tarbi, subhanallah, subhanallah, sai aka mun alama 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sai in cika na 100 da me, shikenan na gama ko. To amma yanzu in ina so kawai na yi azkar ɗina, in ne normal zan ta azkar kawai, ba sai na riƙe tarbi kuma ina haka ina haka ba. Ina fatan jama'a mun fahimci karatun nan da kyau. Shin da shi wannan zan iya yin 1000 in na ga dama. Wajen da wasu malamai suka ɗan yi sassauci, la'al ina so in yi tasbihi 500 misali, to kaga nan na san lissafin da nake. Amma in kawai dama ina ta tasbihi ne iyayen da Allah ya kaddara mun zan yi, to ba sai kuma na ɗauki carbi ba. Kawai sai in zauna ta subhanallah, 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 iyayen da na gaji sai in bari. An gane? Amma sau da dama mutane, mutum yana jan carbi ana mitin, yana jan carbi, bai daina jan carbin ba kuma bai daina yin taɗi da wani ba. To yanzu wanne yake kenan? Wannan hannun ka ce min wasa kawai yake yi, dan yanzu harcensa da zuciyarsa tana hira da wani, ita take aikin, amma wannan hannun kan wasa kawai yake. Ina fata jama'a mun fahimta. To kaga ita shari'a komai tana ajiye shi daki daki. Allah ya sa mun fahimci wannan abun da kyau. To sai Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman. Mutanen kirki su ne wanda suke ambaton Allah a tsaye. Yana tsaye ma yana ambaton Allah. La ilaha illallah, astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa qu'udan, suna ambaton Allah suna zaune. Kana zaune a inuwa, kana zaune akan mota, kana zaune akan gado, kana zaune akan katifarka, kana ta ambaton Allah. Wa ala junubihim, hakan nan suna kwance akan gefen su. Kun gane? Har wasu malamai ma suna cewa wannan ƙarin bayani ne akan karatun da mai ahalari ya koyar, da ya nuna inda mutum zai yi sallah gwargwadon matakin da zai iya yi. Wani zai iya yin sallah a tsaye, wani ya tsaye sai ya jingina, wani a zaune, wani a kaza, wani a kaza, wani a kwance, a kwancen ma ɓangaren dama, ɓangaren hagu, rib da ciki, gadon baya, tuna duk kowa da abin da zai yi. To in dai mutum hankalinsa na jikinsa zai yi sallah, to zai yi bi qadaril istita'a, gwargwadon inda zai iya. Bayan wannan, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna ta tintintili, suna ta tunani cikin halittan sammai da kasai. Mutum ya daga kai ya kalli sama. Inna fi khalqis samawati wal ard wama ko inna la ayatin haka ne ko waqtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas sama kaza kaza kaza. Sai Allah ya ce wannan aya ne ga mutane masu tunani. Malam, ka dubi yanda girgize yake yawo, as-sahab al-musakhkhar bayna as-sama'i wal ard wa samawati wal ard. Girgije ba can sama yake ba, ko ba kasa yake ba. In ka hau jirgi sai ka wuce girgije. In ana ruwan sama, wayanda yake kasa ya shafa ku banda ku.
Ko bai faɗo ba, kuma nauyi ne, don Allah ya kira shi mai nauyi. Wa yunshi'u sahaba thiqal. Allah ya ce hadirin nan fa nauyin gaske ne da shi. Ka duba ruwan da yake ciki, ka san mai nauyi ne, kuma bai faɗo ba, jirgi fa sai ya wuce shi. Wannan ba iko ne na Allah ba? Kuma dan rahamar Allah sai ya narko muku, in za a yi kankara ma sai kaga yan ƙanana ƙanana ƙanana. Da Allah ya ga dama, wallahi kankara kaman wannan za ta faɗo ta same ka a gona, ka yi malu, ya za a kare? Eh, ba aiki ya samu mutum ba, amma rahamar Allah ce. To Allah ya kiyaye. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tunani cikin halittar samai daga dubi girman sammai, ya Allah yayi kaza, Allah ya halicci saman nan kaza kaza. Ka duba yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa, duk iya tafiyanka kaga ƙasa. Yanzu tebi tekuna, teku duniyan nan da muke takawa shi kashi 29 ne cikin 100, kashi 71 a duniya duka ruwa ne. Amma ai baka taba wuce ƙasan ba ma wata gilkai, amma kashi 71 a duniya duk ruwa ne. Kamar yadda kai ma a jikinka kusan kashi 79, kai wajen kashi 80 jikinka duk ruwa ne kai ma. Mun gane ko? To idan mutum yana tunanin ta rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Ubangijinmu baka halicci wannan a shirme ba, ma'ana haka kawai ba manufa. Allah bai yi wannan ba. Yanzu jama'a, don Allah, mun zo mun zauna anan ba mu da hadafi? Dole muna da hadafi. Ga iyayenmu dattawa, ga matasa, ga waɗanda Allah ya ba su arziki, ga masu ilimi, ga masu ilimin boko, ga 'yan kasuwa, duk mu zo mu taru anan ba hadafi? Ha, ba zai yi wannan jama'a, ko zai yi? Dole akwai hadafi. To Allah zai halicci sama da ƙasa da mutane da tekuna da duk ba hadafi, ya aiko manzanni ba hadafi? Ba zai yi ba jama'a, dole akwai manufa a ciki. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Tsarki ya tabbata gare ka Ubangijinmu, ka tsare mu daga azabar wuta. Ka ga mumine ya ambaci Allah a kaza, ya ambaci Allah a kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi yasa ka dubi cikin rahamar Allah, sai ka duk ibadar da ka gama sai a ce ka ambaci Allah. Kana gama sallah fa me zaka fara cewa? Ba ambaton Allah kai ba? Laifi kai? Ai da astaghfirullah ba sai wanda ya laifi ba. To kai sallah, mene yafi sallah muhimmanci duk duniya banda kalmar shahada? Kana gama sallah sai aka ce ka ce astaghfirullah, domin ka yi tunanin bashin da kake bi a cikin sallah, ka ce astaghfirullah. Allah ya ce banda tunani, kai kuma ka yi astaghfirullah, ce ya yafe, ya karɓa. Ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ce astaghfirullah, astaghfirullah. Ka gama aikin hajji, nan ma ka ambaci Allah. Ka yi kaza, ka ambaci Allah. Saboda me ake nuna? Za ka shiga masallaci, ambaci Allah. Ban daki in ka fito, nan ma ka ce gufranaka. Zuwa kai bayan gida fa, ya Allah ina neman gafaranka. Me yasa? Lalla akwai abin da kai ka saba ma Allah. Duk motsin dan adam fa in ba rahamar Allah ba sai ka saba wa Allah. Kai dan adam ma ya sa maka ido ku shekara, ya dinga tara kurkuren da ya kama ka da shi. La'alla in kai wasa, in aka tara da daidanka da kuskurenka, sai an samu kuskurenka yafi yawa. A ce an sa wani ya sa ma ido, duk kuskuren da kai ya rubuta, a magana ne, a tafiya ne, a jinkiri ne, a menene. Jama'a, waye zai sha? Babu wanda zai sha. To amma shi Allah yana yafe mana. To Allah ka tsare mu da wuta. Wannan aya tana cikin suratu Ali Imran. Alam ya'ni lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah. Shin lokaci bai yi bane ga waɗanda suka yi imani zukatansu su yi laushi wajen ambaton Allah? Saboda ambaton Allah. Ya kamata mumine in an musu wa'azi su ji wa'azin nan ya kama zuciyarsu. Kuma wallahi malam, ambaton Allah na sa komin zafin zuciyar mutum tana yin taushi. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. In dai mutum yana astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, zaka ga zuciyarsa tana taushi. Magabata fa an samu idan mutum ya loma, kafin ya sake ɗauko wata lomar sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To wannan waye san iya tasbihin da zai Cin abinci ma bai hana shi yin tasbihi ba. Ka zo kwanciya ka yi tasbihi, ka tashi ka yi tasbihi, kana tafiya, ku duba, za ka hau mota, za ka hau mashin, za ka hau jaki, subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin, sai ka yi addu'a. Kuma idan kana mota kuna tafiya, in aka zo ana hawa, mota tana yin hawa, sai kana cewa subhanallah, subhanallah. Idan an koma gangara sai kana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ana tafiya santa nan ma kana subhanallahi. Haka ake so in ka hau mota, ba surutu ake ba. Jama'a, wannan ba shine kusantuwa zuwa ga Allah ba kenan? Kayi addu'a ka hau, kana kayi ma kana buna, amma sai a hau mota a barke da musu, abin da ake kenan. Eh, ko kuma a baza kiɗa. Nawa aka zo aka sa mutum shi kaɗai a mota ya yi accident ya mutu, amma kaset ɗin Indiya ne yake digin a cikin mota. Mola an samu wani shi kuma ya mutu, kaset ɗin mai shawi ne yake ta tashi. Ai akwai bambanci da wannan da wannan ko a labari. Kuma wani ya zo ya yi accident, shi ma an ɗauke shi yana waƙan aka kai shi asibiti, yana waƙan kuma ya mutu. Wani kuma yana karanta Suratul Muzammil, yana zuwa ƙarshe ya mutu. Hadu mutuwa ne, amma wannan tana da daɗin faɗa. Ba wanda ya sai hukunci ce wancan yana wuta, ko baka yi saka ce hukunci ka ce wannan yana aljanna ba. Amma fa akwai wanda a faɗansa akwai daɗi, akwai wanda kuma ana masa zato mai ƙarfi, akwai kuma wanda za a ce Allah dai ya tausaya mar. Haka ne ko baka ba jama'a? Fi sabila wanda ya mutu yana waƙa, ba kai saka ce yana wuta ba, amma za ka ce Allah dai ya tausaya wa ne, amma dai ba daɗi irin wannan abin da yi. Wanda ya mutu yana karanta Ƙur'ani, Allah ya karɓi ransa, dole ka ce kai wannan muna masa kyakkyawan zato, yanda muke zato Allah ya sa zaton mu ya tabbata akan shi. Haka ne ko baka ba jama'a? Ashe ambaton Allah yana da kyau. To wannan mata su ne za a je a ta nuna wannan jama'a, ba ruwansu kiɗa da rikici da abin nan, to yana wajen mata, abin da ya dame su. Allah ya sauwaƙe. To lokaci bai yi ba, a lokaci yayi kenan. Wama nazala min alhaqqa, da kuma abin da Allah ya saukar na gaskiya a cikin ayan, wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu, kada su zan irin waɗanda aka ba su littafi kafin su na Yahudu da Nasara, fatala alaihimul amadu, sai zamani yayi tsawo, faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe, wa kasirun minkum fasiqun, mafi rinjayen suka koma fasikai. Wannan yake nuna lokacin da ake wa'azi, in lokaci ya ja ana komawa baya. Kun gane jama'a? Ko yanzu ma baka yadda ana komawa baya ba? Ana komawa baya, ana komawa baya. To shine Allah yake tambaya, ai lokaci yayi yanzu jama'a, ba karatu ya samu ba? Mene yanzu bai samu ba a cikin addinin nan? Babu, amma kuma an koma baya. Abinda bai samu ba, amma in ka bi wani layin, akwai layin da an yi gaba, amma akwai layin da an koma baya. Wannan ko ka yadda ko baka yadda ba, haka take. Mun gane? Yanzu kai ka isa ka ce mun layin tarbiyya ba a koma baya ba? Tarbiyya an koma baya ai. Bayan ma an ci baya, an ƙara ci baya, an ƙara ci baya. An yi lokacin da karatu babu, amma tsantsar tarbiyya ta al'ada da ta addini rabi a cikita ta da al'ada, ba wanda ba a yi ba, kuma aka zauna lafiya. Karatu da ya zo ya haɗu da tarbiyyan farko sai ta yi kyau. Yanzu kuma karatun ya felle a gaba, ya bar tarbiyya a baya kuma. Wannan haka take jama'a. Ita kuma tarbiyya ta fi kowanne muhimmanci ma. Kun gane? Ba a cika yabon ilimi sosai kai tsaye ba. Ilimi abun yabo ne, amma ba a cika yaba shi shi kadai ba. Idan mutum zai auri yarku, idza atakum man tardawna dinahu, ba ilmahu ba fa, dinahu, addini, ba ilmu ba aka ce, ko an ce ilmu, wa khuluquhu, da ɗabi'a. An kira ilimi ne nan? To ilimin dan bai da amfani ne? To ita ma matar kenan in aka juya, ba ilimin kaɗai ake magana ba, tana da tarbiyya, tana da ɗabi'a.
Yanzu abin da wai gagare mu kenan. Ai an tambayi Annabi Musa. Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli, manya-manyan manzanni biyar, to Annabi Musa na ciki. Kai, shi Annabi Musa yana da wata miza, shi yana magana da Allah kai tsaye. Allah haka ya faɗa, wa kallama Allahu Musa taklima. Karami ne a cikin annabawa? Sai wani ya ɗaga hannu ya ce, Musa, waye fi duk garin na waye fi ka ilimi? Sai ya ce, na fi kowa ilimi. Jama'a, wannan magana haka take ko ba haka take? Akwai wanda ya fi Musan ilimi? Sai Allah ya ce, a a a a a, Musa ba wanda ya kai kashe karatu, akwai karatu Annabi Musa. Lalle kana da karatu Musa. Bai mai da ilimin zuwa ga Allah ba, zai ce ba wanda ya fi Allah sani. Aka ce to tashi ka tafi karatu. Duk karatun da aka kawai Annabi Musa nan karatu ne, wata tarbiyya aka koya mar kawai. Ba ina wani karfa wani je wani muna abu na fa, ma'ana an koya masa wani ilimi ne, ba wai ilimi, domin a lokacin shi ma wancan yana ƙarƙashin Annabi Musa, ai ba wanda yake sama da Annabi Musa. To amma yanzu sai aka ce ya je ya koyi wani ilimi. Da ya bi sai ya ce, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Don Allah zan dan samu in bi ka. Kaga ai daga nan an samu ƙasa ƙasa kenan. Yace malam ba za ka iya haƙuri da ni ba. Yace ah, an iya mana, wanda ya zo neman karatu. Ce to sharaɗi, kar ka yadda ka tambaye ni malam, sai an gama na gaya maka abu. Ya ce a'a, mu je malam, na yadda, mu je, akramakallah, akramakallah, mu je. Ana step ɗaya da ya tafka masa wani abu sai ya ce a a a a, ya ce me na gaya ma? Ce a na manta, ya haƙuri, haƙuri malam, akramakallah, mu je, mu je, mu je. Ƙarshe sun wanye lafiya ne? Sai da manzo Allah ya ce rahimallahu Musa, Allah ya ji kan Annabi Musa, da ya yi haƙuri mun ji ya labarin ya ƙarasa. Ai labarin bai ƙare ba, dan hanya aka wargaje. Kuma yanzu kashe jinjiri da fasa jirgin ruwa da ta da katanga, ina farillan sallah, ina azumi, ina aikin haji, ina zakka a cikin wannan? Ka fahimta? To yanzu ashe akwai abubuwa da yau wallahi da za a dawo da tarbiya, ko fa ana ta ƙoƙari ana maganar tarbiyan fa, abun ne yake ki a buga a buga abun taki. Wa'azin an shanye shi, ana ƙara shanye shi, an haɗe shi rigis. Kai, an jima ba a yi zamanin da ake shan wa'azi ake haɗe shi irin wannan lokacin ba. Kowa a wayarsa akwai wa'azuzzuka. Wani lokaci in kai kaɗai ne ka sa wani wa'azin da kai aka yi, amma Allah in ka ji sai ka yi kuka. Ma aka baka awa 2, ya ga kuma kana danna wani ashar akan 150. Ina wannan kukan da kai a wancan wa'azin yake? Mun gane ko? Rigima tsakanin makwabci da makwabci, rigima tsakanin kaza, wannan yanda kasan wani bai wuce bai kai sati ba muna zaune da wani. Wani ya kira shi yana ta masa rigima tsakaninsa da matarsa, waye kaza kaza, ya ce kaza, sai ya ce yanzu abin da nake so da ya ce masa, ah, shi zai rabu da matarsa. Ya ce za a zauna haka ne? Ya ce a ƙwarai zai yiwu, wallahi zai zauna haka. Ya ce kuma abin da nake so da kai, wallahi tallahi yanzu ba malamin da ya isa ya mun wa'azi in sake aure ina sake wannan. Ba wani malami, ya ce kar ma wani malami ya kuskure masa wa'azi, dan wallahi ba zai ɗauka ba. Mun gane ko? Kaga wannan ya haɗu da inji mai wando. Kan gane ko? To kuma duk da kakanka da babanka da kai da yayanka da ƙaninka da abokinka, ba wanda yake zaune da matarsa 100% zaman lafiya, babu shi. In kuma akwai, to 100% zaman lafiya kake da iyalinka, ba kai sa ba. In ka ce min ma kuna zaune 100%, a'a, kai dai ka daure zuciyarka 100%. Yawa, kai ne ka daure zuciyarka, amma ba 100% kuke zaune ba. Ba zai yi ba wannan, bai yi ba kuma. Yau haka ake tafiya. Shi yasa kowa da ka gan shi haka dai ake lallabawa, in ya ji yaya ne ya karo kawai, ya ji yaya ne ya karo, in ya ji yaya ne, a ta tafiya hakan din dai kawai. Da ba gidan da ake zaune lafiya haka ake murzawa.
Mun gane ko? Amma da yawa ana samun sauƙi. Wani za a yi wata 5 ba a masa gatsine ba, ko ba a gumbuɗa masa baki ba, ko ba a masa tsaki ba. Ka samu wata 5 kana zaman lafiya, wannan ba alheri ba ne? Dan an yi rigiman wata ɗaya ta ƙare ba shikenan ba? Ah, ban gane kai ba. Ba a kaiwa wata 5 kenan. To ka gani, wani ya zo ya ce, assalamu alaikum malam, ya zan yi da matata? Matata ta zama shirka. Na ce masa, a ka ce ta zama mushirka? Ya ce a'a, ai in ka ce mushirka kan da sauƙi, ita kanta shirka ce. Ya ce matan na yanzu muna neman shekara 30, amma sati ɗaya ne na amarci muka yi zaman lafiya da ita. Har yau da nake gaya ma kuma ba ma zaman lafiya da ita. Ya ce wannan in ba shirka ba, ai shirka ce kawai ba ake wani artabun da ita, kuma ana nan. Kan gane ko? Duk inda kake jin matarka ta dama ma lissafi, Allah naka nafila ne a wajen wani. Inda zai samu kaman taka ma zai ce shi alhamdulillah. Da haka jama'a, mu je mu ta haƙuri da su kawai, mu je mu ta haƙuri da su kawai, haka suke. Jarrabawa ce. Manzon Allah ya riga ya ce ya gansu dankam a wuta, ba wanda ya sai cire su, tunda dai annabi ne ya gano su. Kuma sai sun shiga sun yi abin da suka dama a can. Shi sa Allah ya halicci matan hurul ini, ba namiji ɗaya da Allah ya halicce shi aljanna, amma sai ya cika ta da mata, don ya san wa'annan masu niƙabin artabun da za a yi da su, mu bar su tun daga nan mu je aljanna mu haɗu da na gasken, ya san zai na da yawa. Isa in za ku ba za ku gyara ba, ku ci gaba. Iya gashin da za ku mana a nan ne, ko kuma ku ga naku ku soyu a can, ko ba haka ba ne jama'a? Su mana gashi a nan su soyu a can, me addamuwa a ciki? Wallahi tallahi ni wanda yake sa nake jin tausayin mata. Wallahi ba yanda za yi annabi ya faɗi magana, wannan magana akwai wasa a cikinta. Ya ce na leƙa wuta na ga mata ne suka yi dankam a cikinta. Na leƙa aljanna kuma na ga talakawa sun yi tafifi a cikinta. Talakawa maza a aljanna, mata kuma da na masu kuɗin da na talakawan da na kowa, ya ce sun yi dafifi a wuta. To kana jin wannan hukuncin zai ɗagu ne? To in ba sun yi gashin ba sa shiga wuta? Dole sun yi gashin su shiga wuta ai. Shi sa su gasa a gasa su. Su gasa ko a duniya a gasa su a lahira. Da aka ta haƙuri, mun gane ko? Malam mai risala, malam mai risala fa. Ku duba bawan Allah nan, matarsa irin balbalin da take mar. Balbalin yau daban na gobe daban. Ka ce ka sake ta, ya ce a'a. Wataƙil laifin da nake wa Allah ne yake man hukunci a nan duniya, mun je lahira na huta, ita kuma ta ƙare can. Shikenan. Allah da yawa wani azaban da za a maka ne aka haɗa ka da wata shaidiya shaidaniya take ta ma abin da ta ga dama. Ana zuwa lahira salin kalin, ko hisabi ba za a ma, za ka tafi aljanna. Ita kuma shikenan. Kuma yanzu zaka dawo ka ce ya Allah a taimake ni, iyali na ne. Inda halin ziga wani mala'ika ya zo ya cacife ta ma a tafi da ita, wani ba zai ba ne? Kun gane ko? Wala in ka ji ka sake sai za ka yi mamaki malam. Haka Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Na taɓa faɗin magana, wasu suka taraddi kaza kaza mata. Na ce musu inda yanzu kaga girman Gombe nan, inda za a yi wata ƙuri'a ya cikin duhu, kowa ba mai ganin kowa, kowa a ce ka je ka dangwala matarka wuta kake so ta shiga ko aljanna. Na ce tufan aka fidda sakamako, yan aljanna kaɗan ne a garin nan. Sun ji haushin maganan nan, kuma wannan maganan gaskiya ne, don annabi ne ce na gansu da yawa a wuta. To zai hana su tafi ne? Allah ya sa su gane. To ran da muka dawo kan mugayen mazan ma ajina su kuma. Ai mazan ma mu din ma akwai ku mugayen yan cacuma ai. Mugu eh ya ga ta je garin su ta samu kuɗi ya karɓi bashi. Daga nan ya tayar mata da artabu a ta rikici, ko ba haka ba ne? A mu din ma kana jikan wallasa ne? Ko mu da ke Allah ya ce muke mu mugayen ne, ba a ce za a gan mu da wuta da yawa ba. To kaga ai wani alhamdulillah. Eh, Allah ya kare mu. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Abin sani kawai, innama lil hasr.
Muminai su ne alladhina idza dhukira Allah, su ne idan an ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su girgiza, su firgita dan an ambaci Allah. Kun ga mu ba ma fahimtar ayoyi wani lokacin. Shi Hausa Fulani yana da wata gardama. Shi abin da ya saba a ɗabi'arsa wai ba za ka kau da shi a kai ba. Mu yanzu a ƙa'idanmu, in ka ce wa mutum ji tsoron Allah, musamman in ya ga ya fi ka shekaru, ko ya fi ka ilimi, ko ya fi ka matsayi, shi a fahimtarsa rena shi kai. Wannan shine ɗabi'armu. Da wani a ji tsoron Allah fa, ni har za ka kalli tsabar ido na ka ce in ji tsoron Allah? An kalli tsabar idonka an ce ka ji tsoron Allah. Allah ya ce wa manzonsa, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabin ka ji tsoron Allah. Jama'a, me ya rage to? To wannan yanzu yau in matar mutum ta ce baban suwa ne a ji tsoron Allah, rana in ta yi wasa ba zai ba da kuɗin cefa ne ba. Wane ka san yanzu me muka yi da maman suwa ne kuwa? Eh, matan nan ta rena min, wai har ni take ce wai in ji tsoron Allah. Jama'a, to cewa ji tsoron Allah ba, in kaga ana ce ma ka ji tsoron Allah ba ka firgita, to kai ba mumini ba ne. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Na gaya mana ba a yi wa alkali takakka. Wannan alkalin ko irin na wanda ake yanzu ko a musulunci, alkali ba a mar takakka. Amma a shari'ar musulunci idan ka je kotu, hasan dai kotu zaman gadara ma ba sa so ko? In ka ɗauki kafa ɗaya ka ɗora akan ɗaya, lalle za ka iya jin kulki akan gwiwarka. Kuma ka yi dariya alkali bai yi ba kai awa. To amma da a kotu alkali zai yi hukunci, in alkalin ya san me yake yi, sai ka tashi ka ce ranka ya daɗe, a ji tsoron Allah, to aka ce kare ma hukunci. Abin da zai faɗa sai ce to ina roƙon Allah ya ƙara taimako na bisa jin tsoronsa, don wannan maganan ba rashin kunya ba ce. Kamar in matar mutum ce masa ji tsoron Allah, ko yanzu ka samu wani babba ka ce masa ji tsoron Allah, ai aiki ya same ka, ni zai ce wa in ji tsoron Allah? An mai wannan jama'a? To in an ambaci Allah mutum ya ji gir. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai imaninsu ya karu. Ma'ana jama'a, jin wa'azi na ƙara imani. Kuma wallahi wannan gaskiya ne. Yanzu ka dube mu nan, in mutum ya zo aka yi karatu aka yi kaza kaza, sai ka ji ya ƙara abun nan. Wani da ya niyyar mummuna abu ma sai ya fasa. Wani abu ya faru kaman almara, shekara kaman 3 ko 4 da suka gabata, wani mutum suka yi mummunan artabu da matarsa. Tsabar artabun da suka yi sai da ya kai ranar ba za a yi girkin sallah ba. Ka san dai an kusa aje kan saki ko? Ya fita masallaci da sallayansa da yaronsa. Yana isa filin idi sai ji shugaban majalisar malamai ta ƙasa yana cewa idan ka san yau ranar farin ciki ka saba da iyalinka kuna gardama, kafin ka iso idin nan ka koma ku sasanta. Ina ta abun nan shi da kawai kula ya zo abun nan. Wannan fa da bakin sa yake faɗa, ni na ga bidiyon da ya zo yake ga malam ya ringa dariya, ya ce ai baka san abin da ya faru ba. Yace kawai ni mun yi kace kace da matana ba girkin sallah, ina isowa. Yace Allah da ka sauna abin zan ce wallahi da ni kake. Wallahi to wallahi shi bai sani ba. Yace kuma Allah da na koma dole da muka sasanta. Jama'a, da bai je idin ba da ba a sasanta ba. Ashe wa'azi yana sasanci. Kuma na sha gaya mana, muna karatu a masallacin Juma'a na shida, wani ya rubuto wasiƙa cewa shi ya zo wucewa ne, amma yanzu yau an yi karatu ya ji sana'ansa ya fi shekara 15, ya ce yana shi ɗan sane ne, amma ya tuba daga jin wannan wa'azin ba zai sake ba. Kuma wucewa kawai zo yi. Ya gagara haƙura ma da aka tashi da ya same ya ce ni ne, kuma wallahi na daina. Da bai biyo wajen ba da ba yi wa'azi ba da wata har yanzu yana yi. Wallahi tallahi wa'azi amfaninsa ya kai inda ya kai. To in an je kai mutum ko wa'azin ƙasa ya je ya dawo, imaninsa da bai je ba yana da bambanci malam. Wanda ya je aikin hajji ya dawo malam, da ƙara dagewansa da ibada da nitsuwansa da nisantar laifuffukansa ya fi wanda bai je aikin hajji ba. Yanzu idan Ramadan ɗin nan ta shiga, saboda yawan tafsirai da yawan karantarwa, imaninmu, karatun ƙur'aninmu, na filfilinmu, sadakarmu, kyautanmu yana ƙaruwa. Ranan sallah ana sake shaidani, wani ya sa aljihunsa ya sa kwaɗo sai baɗi, wani ya yi kaza duk sai an rufe kuma.
Ashe yin wa'azi shi yasa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, karfa in yi munafurci. Me ya faru? Yace in muka zo ka narka mana wa'azi, sai mu ji kaman imani zai diga, amma in muka je muka ga shagunan mu, muka ga gonakin mu, muka ga ƴaƴan mu, muka ga matan mu, sai mu dan yiwu. Manzo Allah ya ce wannan ba munafurci ba ne, daman wa'azi haka ake so. Ai cajin batir ne, duk yanda batirin ka ya cika, wata ran zaka ga yana sauka, yana sauka, in baka sake caji ba fa sai ya zama ya ɗauke. To duk ran da batirin ka na imani ya ɗauke, mala'ikan mutuwa ya zo a ranar, zaka tafi wuta kenan. Isa ana sabis, ana caji, ana caji. Yanda baka son wayanka ta sauka, to kar ka yadda imanin ka ma ya sauka. Jama'a, mun gane wannan? To ya zama muna ƙoƙari sosai. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma akan Ubangiji suke dogaro, ba sa ga dogaro a kowa sai Allah. Duk halin da yanzu ake ciki a Najeriya nan, wallahi jama'a, mu koma mu dogara ga Allah. Allah mafita yana hannun shi. Wallahi ba wani dan adam da ya isa ya hana mu abun da Allah ya bamu. Mu koma mu dogara ga Allah, mu roƙi Allah, da yardar Allah, Allah zai fitar da mu a wannan kunci da ake ciki. Aya ta gaba, innal muslimina wal muslimat. Allah ya ce lalle musulmai maza da musulmai mata. Wasu daga cikin mata, cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo sun tambayi manzon Allah, ya aka yi komi sai ka ce maza? Sallan jam'i maza, janaza maza, yaƙi maza, waye maza, ba komi jama'a maza ake cewa ba. To mu fa? Sai ga aya. Duk inda ka ji an ce fa namijin nan dan shi shugaba ne, in dai ba an keɓance hukuncin ma, ana nufin ha da mata. Shine Allah ce innal muslimina wal muslimat, lalle musulmai maza, sai aka ce wal muslimati, da musulmai mata. Ma'ana dai ana magana akwai musulmai maza, akwai mata, amma dai maza su ne shugabanni akan mata. Isa ma aka ce shi ɗaya kawo huɗu ai, ko daga nan nuna shi shugaba ne kenan. Yanzu inda mu ne da yanzu ai wani ana nan sai an yi shekara ana yaƙi da shi. A ce mazan huɗu, matar ɗaya, za a zauna lafiya ne? Da nawa suka mutu? Da kullum sai an da kuma da kullum sai an mutu. Wani in ya sake mata ma kawara ana zaman lafiya da shi ne? An ci a wani gari wani da ya sake ma wani ya aura, ya suka kare? Ya kama binsa. Shi wancan yana da mota, shi ma wanda yana da mota. Da ya fahimce shi ya yi tafiya, shi kenan sai ya je tsare hanyar dawowansa. Sai da ya ga yana tahowa kawai sai ya tada mota, ya rufe ido, su yi gaba da gaba dukkan mutu. Abin da yake so kenan shi. Radadada wannan ya gane fa ta gaske, ya samu ya baza cikin gonakai, wannan kuma ya sake konowa ya take mar gudu, shi ma zai tsaya ne? Wuta mai mota na bin mota, sai da hukuma ta shiga tsakani fa, in ji masu fada. Jama'a, in mutum yana da kishi da yawa, kar ya sake, ya tsaya ya ta gasuwa kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda yake da kishi da yawa, to kar ya sake. In dai har kana da wannan kishi, kar ka sake kawai. Yawa riƙe da kyau. Yi kuma duk tsiyan matan nan da kake gani malam, in kana yawan kyautata musu, za a rage wani abu. In ana yawan kyautatawa, ta ɓata ma ka kyautata mata, sai ta ji kunya. Wata nan da kanta za ta ce, wallahi ranar na ɗauka za ka yi masifa hada ka, ai da na ji kunya. To gwanda ta ji kunya ka yafi maka zaman lafiya, dan ba iya rikicin za ka yi da ita ba. Su akan rikicin suka tashi kuma sun kware da shi. Yawwa, kuma da yawa kaga wata kana riƙe da ita ne dan darajar babanta kawai. Wallahi wani yana riƙe da matarsa ne yana ganin girman babanta, to ashe ta ci albarkan mahaifinta. Kai wani kuma fa yana riƙe da mace dan albarkan wanda ya karɓa masa auren, yana ganin kiman shi. Wani dan kaza dan kaza. Wato namiji akwai hankali ba da namiji. Kai, Allah ya kara mana hankali. Wal mu'minina wal mu'minat, da muminai maza da muminai mata. Ma'ana kenan ana samun muminai maza, ana samun muminai mata. Sai dai wasu malamai na cewa su mata ba a taskiyansu gaba ɗaya, kuma ba a kushe su gaba ɗaya. Ka ce wannan macen aiki liyawa ya saka? Allahu a'lamu bi imanihinna. Duk mazan da suka zo za su biyo manzon Allah mubaya'a, ba a ce a musu jarrabawa ba, amma aka ce ya kai wannan annabi, ya ku masu imani, idza menene, idan mata muhajirat famtahinuhunna, sai kun musu jarraba kafin ku karɓe su. Domin me yasa za a jarraba? Allahu a'lamu bi imanihinna.
Allah ne san imani su. Amma maza suka zo da gaske zai ku karɓa kawai. Mun fahimta ko? In ka ga mace tana kuka, ko za ta yi daga safe har yamma, kukan na ba lalle ne zama na gaskiya ba. Amma duk lokacin da kaga gemu na kuka, da gaske yake yi. Kun fahimta? Amma mace za ta yi daga safe har dare tana kuka, Allah da wasa ne. Na? Ƙwarai, eh, ba sosai ma kuwa akwai wata a ƙasa. Ma in kaga gemu na kuka da gaske ne, kai ma ka fara kawai. Kaga gemu yana kuka, ta yashi kawai. Wannan kukan gaske ake. Amma mace a fafaran bai. Walqanitina walqanitati, da masu kaskantar da kai maza da masu kaskantar da kai mata. Wasu na cewa walqanitina walqanita, da masu da'a maza da masu da'a maza mata, wato su ne alqanitina walqanitat, mana duka dai ana samu a kowane ɓangare. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, ha, was-sadiqina was-sadiqat, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Ma'ana ana samun masu gaskiya a cikin maza kuma ana samu a cikin mata. Was-sabirina was-sabirat, da masu haƙuri cikin maza, was-sabirat, da masu haƙuri cikin mata. Ma'ana kaga ana iya samun kaga mutum yana haƙuri da matar shi, wata kuma ita take haƙuri da mijin, duk ana samun wannan. Wal khashi'ina wal khashi'at, da masu kankan da kai cikin maza da masu kankan da kai cikin mata. Akwai al khashi'a, akwai al khashi'a. Wani za ga mai kankan da kai ne a koda yaushe, to a cikin mata ma ana samun irin wannan. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu yin sadaka a cikin maza da masu yin sadaka a cikin mata. Kaga maza suna sadaka, mata ma suna sadaka. Amma ita mace in za ta yi sadaka, ko da dukiyarta ne, in dai wani yanki mai ƙarfi ne, sai da izinin miji. Za ta yi sadaka da dukiyar mijinta, amma abu in kaɗan ne za ta samu lada, mijin zai samu lada. Amma inda yawa sai ta tambayi mijin izini tukunna. Mun fahimta ko? Amma kai in za ka yi sadaka ba sai ka tambayi matarka ba. Wa matarka in za ta yi sadaka, wanda ya fi cancanta ta fara yi wa kai ne. In gane ko? Yanzu matarka ta waje ce ina so in yi sadakan 100,000, ya ka ce ya kamata haka kawai. Za ka kaiwa wani ne? Eh, wani ne zan kaiwa. Tana baka kai aljihu da su. A banda mutum yana da shi mana. Banda in mutum yana da shi. Yau bai ana nufin mijin abinan. Ka fahimta? A ni dai ban faɗa ba, na karisa ne? Ka karisa wannan. Mun fahimta ko? Dan haka ya faru da Abdullahi dan Mas'ud, da manzo Allah ya ce mata ku yi sadaka, tana zuwa Zainabu matar Abdullahi dan Mas'ud ta ɗauki kuɗi, sai ya ce dakata malama, ni ya fi cancanta ki ba sadaka. Ta ce Allah ba zan baka ba sai na tambaye manzo Allah. Ya ce mata ga hanya je ki. Ta tambaya ga abin da ya faru, ya ce ai ya faɗi gaskiya, ki je kawai ki bai ta bashi. Yi in bayyana da haka jama'a, kowa yau in ya je matarsa wannan bayanin ta fahimta sosai. Ni ɗin nan kin gani kin san masara na tsada ko, ni yafi dacewa ki fara wa sadaka. A gaya mata wannan. In kuwa kana da kuɗi shikenan. Kun fahimta? Na'am, ko zakka ne, kaga kai ba za ka bata zakka ba, amma ita za ta baka. Yi, ita za ta baka zakka, amma kai ba za ka bata ba, dama ka bata zakka. Mun gane? Kuma komin kuɗinta ko ba ce ta ciyar da kai ba, in ta ciyar da kai taimaka maka kawai ta yi. Yi ba dole kam ciyar da kai ba dole ba. Ko ita ta bi kowa kuɗi a duniya, kai ka bi kowa kuɗi, kai ka bi kowa talauci, ba ciyarwa a kanta in dai ta taimake ka ne. Kun fahimta? Amma kaga in dai zama yayi daɗi, ya kamata in dai a cuɗi juna ɗin aiko ta taimaka kai. Na a ɓoye karatu na kwasu ji ha ba, ai yanda aka buɗe wancan sai an faɗa. Ai karatun kenan dama, ai karatun kenan dama, a ji mai daɗi, a ji marar daɗi, ka ji wanda ya ma, ka ji wanda bai ma ba. Ba shi da karatu ba jama'a. Yawwa, ba inda aka ce mace wajibi, amma ai mun faɗi sadaka ma manzo Allah ya ce ki wa mijinki, ai sadaka aka ce, ba dole ba. Mun bayyana mata fa in ta rasu ma sai da aka ce ko tana da kuɗi likafani za a yi, mijinta bai da kuɗi, ita tana da kuɗi, a cikin kuɗinta za a yi likafani ko a kuɗin mijin ƙaulani.
Wasu suka ce a yana ta, wasu suka ce sai ya nemo, ai shi miji ne, ita dukiyar ta kawai shikenan. Ai kaga yana da gado mai ƙarfi akan dukiyar, amma aka ce sai ya abun nan, saboda Allah miji ya dora wa ɗawainiya. An gane ku? Wasa'imina wasa'imati, kuma da masu azumi cikin maza da masu azumi cikin mata, azumin nan na nafila da azumin nan na farilla, duka wa'annan. Wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu kiyaye al'auransu cikin maza da mata. To duk wannan ya kawo ayan ne, amma abin da yake so ya magana dama akan zikirin ne, tunda babin gaba ɗaya yana magana akan zikirun laki ne. Sai ce wadh-dhakirina Allah kasiran wadh-dhakirat, da masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Tun wancan satin na mana magana, kada wani ya rude ya ji an ce ambaton Allah da yawa a masa wata fassara ya gagara ganewa. Gane ko? Ya ɗauka ana tsalle, ana kiran sunan Allah da ƙarfi, ana da kan ƙirji, ana bakton, ana ihu. Wannan da haka ake ambaton Allah. Duk wanda ya gaya ma ya yaudare ka ne. Mun bayyana wannan jama'a, dan ba haka Qur'ani ya faɗa ba. Mutum in zai kira Allah ya kira shi cikin nutsuwa da karramawa da darajawa da mutuntawa. Baban mutum bai kai Allah ba, bai kai manzon Allah, bai kai kowa cikin sahabbai ba daraja. Amma yau idan mutum babansa yana da shago, in Musa ne sunansa, ya fi so a ce bari mu je shagon Malam Musa, ko babansa baya limanci baya karantarwa, dan faɗin malam ɗin an daraja shi. Amma bari je, ya ji yaro ƙarami ya ce bari je shagon Musa, ko da zo ta san Musa mai shago, ɗansa me zai ji a zuciyarsa jama'a? Yanzu kai tsakaninka da Allah, an ka ji yaro ƙarami ya kira babanka gaya, sai ka yi murna ka ji daɗi? Ka ce mun a'a kawai. Girmamawa ne yasa in ka ga mutumin da ya girmama sai ka ji ka ce masa sannu baba. Shi ya haife ka? Malam darajawa. Shi sa shi waton Bahaushe yana da karamci a ɓangarori da dama. Malam malam, mai sai da rake malam, ɗan garuwa malam, ɗan acaɓa malam, malam kowa malam. Jama'a ai akwai mutuntawa. Algawa ta malam, malam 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 an kira ba. Amma kawai gaya gaya kowa ya ta kira. Kaga ba ai ba ai. Mutum ɗansa na daga cikin rashin albarka, mutum yana kiran sunan babansa a gabansa da sunan shi. Sai dai in za ka faɗi sunanka ne, suna na wane wane ko wani dalili. Gane ko? Amma mutum zai faɗi sunan babansa gaya, ya kira sunan babansa, kai ko mace ne tana kiran sunan mijinta kai tsaye, irin 'yan matan yanzu nan. Kai! Wanda suke aure a yanzu aiki ya same ku. Kaɗa an fa kawai za ta ɗauki suna, za ta ɗauki abuna. Kawai haka ta ga kiransa santa ba kwana. Zai gane shi babu da ya dame ta. Amma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai har iyayenmu bayana, baban suwa ne, iyayen suwa ne, haka suke faɗa, ba sa kiran sunan miji. Ko miji ba babban mutum ba ne jama'a, a ta auna suna kawai ana abun nan, wannan ba daidai ba ne. Allah ya kiyaye. To don haka balle a ce Allah ka dinga kiransa wani irin kira. Kai ya kamata in ka ji wani kiran Allah wani irin kira ka ji ka shiga damuwa. Amma wani ba abin da ya dame zai fata-fata ya wuce yana ihu Allah Allah, shi ba bai san me yake faɗa ba kawai. Wai haka din wai shi na Allah ne, ina ruwan Allah da mai wannan? Ba ruwan Allah da mai wannan. Shi Allah sai kai irin nashi ne kuke zama lafiya da shi, in baka irin nashi ba kai aikin banza. Da haka masu ambaton Allah da yawa cikin maza da masu ambaton Allah da yawa cikin mata. Kuma duk wanda zaka je ku yi haƙuri, duk wanda zaka ana kiransa zakiru. Kun gane? Zaka samu ba wani babban attaji ba ne, ba wani mai sarauta ba ne, ba wani babban malami ba, abu nan ba ne, kawai sun manna masa shikenan ya rungumi baro. Allah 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 yana ta yi kawai. Allah Allah kawai. In wannan abun aikin addini ne lada ne, ya fara daga kan sarakuna mana, ya fara daga kan manya-manyan malamai mana, ya fara daga manya-manyan attajirai mana. An bayyanta? Waye baya son ladan? Waye baya son kusa da Allah? Waye baya son zakirin Allah ka sai lawar zakiratin? In gaskiya ne, masu duk me yasa ba sa yi?
Duk masu zugo su sai fa su ba sa yi. Kaga wasa ne kenan. Allah ya kiyaye. Duk wayannan da aka lissafo, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu gafara, Allah ya tanada musu lada mai girman gaske a ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga ciki. Mu je gaba. Ha? Aya ta 7, fadhkuruni azkurkum. Allah ya ce ku ambace ni zan ambace ku. Washkuru li, ku gode mun, wala takfurun, kada ku butulce mu, mana kada ku kafurce mu. Allah ya ce ku ambace ni. In kana ambaton Allah, Allah sai ya ambace ka. Ka san waye da riba kenan? Kai yanzu in ka ambace Allah, ka kare Allah da wani abu ne? To in baka ambace shi ba, ka rage shi. To ka kuma Allah ya ambace ka ba, kai ne da riba. Ashe da yi wa manzon Allah salati da ambaton Allah duka mu ne da riba. In kai wa manzon Allah salati ɗaya, sai Allah ya ma 10. Kai ɗaya, kai aka ma 10. Kai biyu aka ma 20. Kai 100 aka ma 1000. Kai ne da riba mala. Sannan ku gode mun. Duk abin da Allah ya maka, ce alhamdulillah. Ko dai alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, watan ka nema ka samu kenan. Budurwar da kake nema ne, waye waye, gari ya buɗe ma komi, ka gina gida, an sa ranar aure, an daura aure, an yi walima, ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan kuma ka fara neman ta tun tana primary 3, ta gaba secondary, kana ɗaukan ɗaurinta, ta gaba jami'a, ta je ta yi NYSC, ta dawo, an ce ka ce bari ka kayan aure, ta ce ba na son ka, ba na son ka, sai ka ce alhamdulillah ala kulli halin, Allah an da ku. Na fatan an fahimta. Cako za ka kai duka kenan. Wannan zai je kotu daga ganin shi, ba zai yadda ba. Mun gane. Wani ma daga raje, matarsa ta gida bai kai ta haji ba, ya kai budurwarsa. Mata samu matsalan zubewan haƙware, ya saya mata irin wannan haƙware masu kyau. Ta dawo haji, ta ce ba ta son sa, ba za ta aure shi ba. Ya saya mata haƙware ya bana. Kaga na farko ni zan ce madalla. Da a ce ya biya, ya taba biya wata gida, to da sai in bi kadunsa, amma ni kan madalla na ce. To amma ka san hajjin dai ba zai ƙwace shi ba ko? Kuma ya isa ya ce jama'a ku daina ce mata hajiya, ban yadda ba, zai yiwu? To shikenan ya lallaba ya je hira ta fito da ya dadabi bakinta. To sai da ya cire wannan haƙwaran kaf ya sa su aljihu ya tafi. Eh, amma dai Makka kan ba za ta kwato ba. Kai, mata akwai tsiya mana. Wallahi samari, ku mai da hankalinku. Yan matan nan da kuke gani, kar ka ɗauka wai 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 duk duniya ba wanda take so sai ni. Ba gaskiya ba ne. Na yawo da hankalinka ne kawai.
Allah, wata ma cewa tana sha'awar zanen gobira, sai ta sa shi wallahi ta ce wai bai yi kyau ba, ta fasa.
Allah! To akwai wanda ta sa shi ya aske gemu. Eh, dai aske gemu, ta ce ashe dama in ka aske ba ka da kyau, wallahi ni ba na son ka. La sunnata wala sunnata. Eh eh, ka ji da ka ji wani ta sa shi ya zo nan zanen gobura ba. Kai ka san zanen gobura wannan yinda ke ba. In dai ba da damisa kuka yi fada ba, kai ka san cewa kuma ta ce wai bai kyau ba. Ka kai, maza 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 sai a hankali gaskiya. Rijalu. In ba mace ba, wani za ta zo ka same ta ce maka mu wallahi ka san babanmu ya kawo mai mana lesson. Da haka da ran Talata, da ran Juma'a, da ran kaza, kullum ana zuwa barkato har 10, ba sai ka zo hira ba. Haka za ta gaya ma. To ta ɗana ne, wani kuma yana zuwa Talata da kaza ɗin. Shi ma ta ce masa wancan ranakun da bata gaya ba akwai lesson. Sai ran da ka je ka gama tara kayanka na ka je supermarket, cakulat ɗin da baka san sunan shi ba, baka taɓa ci ba, ka sayo. Wancan turaren da baka isa ka fesa ba, sai dai gwajin jin kanshinsa, ka sayo ka tara. Sai ka tuna, to yanzu ran Talatan tun da lesson ne, in kira ta dan minti 10 in mata kyauta. Kana zuwa ƙofar gidansu sai ka ganta da wani, sai ka ji kirjinka an rigagagagagag. Ka ce yaro je ka kira mun ita. Tana zuwa, kai shi ya da ganki da wani habawa ne. Kwantar da hankalinka, wallahi yau ya fara zuwa, wata kakarmu ne yar naci, ai dan uwanmu ne, ai dan babbanmu ne, wai ta zo baka ga tun nan zo shiru ne ina jin sa ba.
Daga gaisawa yanzu yana ta surutunsa, ka yi haƙurinka, bari je bari abuna, shikenan, kai kan kwantar da hankalinka, ba komai, ai an gama, kai kaɗai ne. Sai ka ba da wannan ka tafi, sai ta koma ta ce na sallami wancan gara ne, an naci na kaga ai daga zuwa na sallame shi, amma dan jaraba kaga sai da ya kawo wannan abun, kai ma ɗauki wannan turaren in kana so. Sosai nake gama wannan magana. Wani sai da ya zo ya haɗa kayan aure, yayi kaza yayi kaza, duk abubuwan da ka sani ya haɗa. Ƙanin sai ya zo ya ce mun da jima fa ni ba ban shirya aure ba, ka shekaru dan tun tura ko ce in ya je wajen bazawaran sai ya ɗauki 500 ya bata. Tun da je hira aka gaya mar, aka ce wai na mar nasiha, na mar nasiha, sai ya ce in ba za ka mun nasiha in ƙara ba, to da Allah kar ka mun nasiha ragewa. Ya haɗa komi, an sa ranar aure, bazawaran nan da ta tafi garin su har yau da nake magana ba ita ba kaya. Da tambayi wannan nace ya yake wa mamarsa, yace sai ya shekara bai mata mana, ce Allah yau wannan bazawaran albarka. Ko ba ka ba jama'a? To wa'annan da haka mace in kana son ta kaso ta daidai misali. Yau wata rijiya a wani gari a wata jiha sunan ta rijiyar soyayya. Yawa in wanda ya sani ya sani. Ta haka in jima ya zo ya ganta da saurayi, ce ke tura yaro zo, ba na son shi, ni ne fa ne ina gane ka, sai in je in faɗa rijiya, ta ce faɗa, kuma je faɗa. Allah ya sa bai rasu ba. Wannan na ji hiran a gidan rediyo, kuma yanzu akwai ana cewa rijiyar soyayya a wani gari ta haka. Eh, a to ni dai wani ya ce wai a tanan ne, wai ya san gari shi ba. Gane ko? To kullum kana roƙon Allah, ya Allah kar ka sanya mun jarabar son ɗa da son mace. Wallahi ko matarka ne in son yawa za ta yi sabon Allah, wallahi ka san sabon Allah ne ba za ka iya hana ta ba. In ɗanka son shi ya shiga ranka ya wuce misali, wallahi zai yi sabon Allah, ka ba shi kariya. Mun gane? Ba wanda zai kiɗa jama'a a duniyan nan kam, amma ka roƙi Allah kar son ya zama maka na jaraba. Mata kar son ya zama ma na jaraba. Duk son da ya zama jaraba ba, wallahi ya zama jarrabawa. Gane? Amma duk son da zaka yi mace in ta taka dokan Allah ya zama kana da iko, zaka iya jara'an da zaka gaya mata. To wannan so Allah ya taimake ka da na dare kenan. Duk abin da ɗanka ya in yi taka dokan Allah, zaka iya marfada, zaka iya tsayi da shi, zaka iya nuna bacin ranka, amma kana son shi, to wannan son shine so mai kyau. Mun gane wannan? Allah ya gane da mu. Ayoyin na fa dole sai wani sati su kare kenan. To za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu rufe. Allah kai mu lafiya. Insha Allah. Amin amin. Amin. Wai mala Jibril. Oh, Jibril, haba wannan juma'a ne? Oh, haba to sai ya kusa da. A sosai mako ai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum
Allah Allah saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, amin.
Allah ya kara maka lafiya da da ƙarfin gwiwa.
Amin, malam. Amin, amin.
Mutanen da suke zuwa wannan karatu, iyayenmu da kakanninmu da iyayenmu mata da aka ji a jiki da wanda suke bibiyar mu, Allah ubangiji ya mana albarka, ya ba mu ikon amfani da karatu.
Amin amin.
Na hannuwa kuma Allah ubangiji ya ba mu ikon hannuwa.
Amin amin.
Allah ubangiji ya kai mu Ramadan lafiya.
Amin, amin.
Ayyuka da muke yi, Allah ya ba mu ikhlasi a ciki.
Amin amin.
Ana sanar cewa akwai Malam Jibril Abdullahi da Jibril Ibrahim Jalo da za a yi aurensa insha Allah a masallacin Juma'a na ɗaya da ke shagon Goro ranar Juma'a bayan an yi da sallah. Allah ubangiji ya sa albarka ya bada Sannan akwai masu neman bukatun addu'o'i aka maka wani yana neman aure, wani yana neman aiki, wani kuma gurin aiki ne ke ganin alamun girma da dai sauransu, masu neman lafiya da buɗe rayuwa da sauƙin rayuwa, duka muna cikin Allah ubangiji ya karɓa biya.
Amin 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 amin. Amin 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 amin.
Sai mai wannan tambaya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Allah ya maka, Allah saka maka da alkhairi duniya da lafiya, ya mai da kai gida lafiya.
Alaikum salam. Amin, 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 amin. Amin amin.
Malam, menene falalar sahun gaba sama da sauran sahu? Tambaya huɗu amma duk akan ɗaya ne, za mu dunkule su, za su amsu a tare insha Allah.
Na'am.
Sannan kuma ya ce shin kowa na iya shiga sahun gaba ne matuƙar ya balaga kuma ya san hukunce-hukuncen sallah, ko ko akwai wanda aka ware? Ya ce ya halatta mutum ya ware guri a sahun gaba cewa wannan gurin sani kullum a nan zai ringa sallah?
Kuma menene qualities na mutumin da ya shiga ya kamata ya shiga sahun gaba? Assalamu alaikum wa
Sahun gaba yana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law ya'lamun nas ma fi nida'i was saffil awwal, da mutane sun san muhimmancin da ke cikin ka zama ladan ko a same ka a sahun farko, sai mutum ya san ba za a zaɓe shi ladan ba kuma ba zai samu sahun farko a masallaci ba sai an yanki ƙuri'a an jefa ƙuri'a, to da mutane sun yi ƙuri'a. To kaga sahun gaba yana da muhimmanci kenan. Sannan magana ya ce khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Mafi alherin sahun maza a samu namiji a sahun fari, mafi sharri a samu namiji a sahun ƙarshe, mafi alheri a samu mace a sahun ƙarshe, mafi sharri a bayan liman a ga mace. Nan ma yana nuna muhimmancin sahun me? Sahun gaba. Kuma to kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma ya ce taqaddamu, ku matsanto ku yi koyi da ni, wal ya'tamma bikum man ba'dakum, waɗanda suke bayan ku kuma su yi koyi da ku. To muhimmancin sahun gaba da sai an yi ƙuri'a a shiga, to da sai an yi. Sannan waɗanda kuma ake so su zama sahun gaba wanda ya riga ne kawai, amma santan liman ne yake da kaidi. Santan liman liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, haka manzon Allah ya faɗa. Waɗanda za su zama a santan liman baligai masu karatu, baligai masu karatu. Amma sauran wanda ba da liman ba na wanda ya rigaya ne. Shi sahun farko lil mutaqaddimi, wanda ya rigaya ne, dan abu ne na falala. Na fata mun gane. Shi yasa yanzu ka isa ka je Saudiya santan liman ɗin nan ka ga wani baki ko wani abun nan, ka za ka za wa ma zai barka ka fara zuwa wajen. Na fata jama'a mun gane. Da haka sahun farko na wanda ya rigaya ne. Sannan sahu kuma su kuma sahabbai sukan zo su zauna ne ta daman sahu. Dalili ɗaya ne, saboda idan manzon Allah ya sallama yakan juya ɓangaren dama ya kalle su, shi da kawai wannan. Shi sa in za a yi sahu tsakiya ake fara ta da sahu, daga nan sai a yi dama. An gane? Tsakiya ake fara ta da sahu sai a yi dama. Wannan haka ake. Na kamar na ɗamsa wasu dai da yawa a nan ko?
Ya ce akwai qualities ne wanda ka amsa.
Yawa, akwai quality ma wajen sahun gaba. Ai wannan maganganun na faɗa duk quality ne ai. Yawa, shine in dai santa liman ne akwai quality, amma sauran wurare kawai wanda ya rigaya ne.
Sai dai ya ce ya halatta mutum ya kama wuri.
Yawa, kama wuri bai halatta ba. Sai zo ya ce nan dindindin wuri shi ne, ko ya zo ya ajiye sallaya, bai halatta ba. Abin da ya halatta shine in ya saba zuwa da wuri yana zama a wurin shi kenan. Kun gane? Ya zo daman kowa bai zo ba, ya zo ya zauna shi kenan. Saboda a san ka da wuri a aikin alheri yana yanzu wani ko a ɗakin mitin ne yana da wajen zamansa. Ko rashin lafiya ya sa Allah sarki da wane yana nan da yanzu yana can. Wannan wajen ya sa an tuna da kai har amma addu'a, da kana zama ta ko ina wani ba zai iya tunowa ba. Na fata mun fahimta. Amma in a masallaci ne kai baka zo ba, ka turo sallah ka ce a tare mun nan, wannan bai halatta ba. Mu kuma mu rage zafin kai. Masallaci ne sahun gaba bai cika ba, yan agaji ko suka ce ba za a zauna ba. Kaga wani ma in ya dinga auna wa dan agaji magana, to wani lokacin akwai wasu manyan mutane da Allah ya musu girma, Allah ne ya ga dama musu wannan girma. Yanzu muƙaddara in nan masallacin juma'a ne gwamna zai zo, gwamna Allah bai masa girma ba? A siyasance, a gwamnatance, number one a jiha waye ne? To yanzu fi sauran aka ji labarin gwamna zai zo, aka ce jama'a nan gaba ɗaya gwamna ne da bakin su za zo, sai wani ya tada zafin kai ya ce ai nan to mu ina ruwanmu da wani gwamna. Daidai ne haka? Gwamna ƙaramin mutum ne? In ka karrama shi aka daraja shi faɗuwa ne. Yanzu aka zo aka samu gwamna akan kwalta, tsakani da Allah an daraja shi? To mu kula da rayuwa don Allah, kula da rayuwa, mu kula da rayuwa sosai. Wani mutum yana da kima, wani yana abun nan, wani ma dalilin ɗaurin aure suka zo wasu manyan mutane, ya ka ce kai wannan dan Allah ku dan ba su wannan wuri, siya su ga an karrama su. Wannan ba faɗuwa ba ne. Kai idan ka tafassahu ɗin nan ma fa yana da muhimmanci. Ina fatan jama'a mun fahimci wannan. Don Allah kar akwai zafin kai. Mu a gaban Allah duk ɗaya ne, eh duk a gaban Allah ɗaya ne, amma wani ya fi wani daraja a duniya, wani ya fi wani daraja a lahira.
Allah ya samu gane wannan.
Malam, kuma yace lokaci ya yi haƙuri, masu kan addu'a neman tambaya.
To, an ce jama'a wai lokaci yayi, masu tambayoyi su yi haƙuri, amma ba ni na faɗa ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ali Muhammad kama sallaita wa rahimta barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka Allah ka ƙara wa Najeriya zaman lafiya, ka ƙara mata aminci, ka ƙara mata yalwan arziki. Allah ka sa mu yi Ramadan cikin imani da walwala da karɓuwan aiki. Malaman da aka tura za su yi tafsiri a matakai daban-daban, Allah ya dafa musu, Allah ya ba su gudunmawa. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, duk wata damuwa muna roƙonka Allah ka tsare mu. Muna da ƴan uwa da suke shirye-shiryen wasu abubuwa na alheri da suka sa a gaba, wasu a harkan nema, wasu a harkan karatu, wasu a harkan abubuwa da yawa. Allah ka fi mu sani, Allah ka san neman da suke don su rufa wa kansu asiri. Ya Allah, su rufa wa iyalansu asiri da addini gaba ɗaya. Muna roƙonka Allah ka dafa musu, Allah ka sanya albarka. Duk wani abin da zai zama jarrabawa a ciki ko fitina, Allah kada ka jarrabe su da shi. Alheri Allah ka haɗa shi da su da mu gaba ɗaya. Samina da za a yi, Allah ka sa a yi gagaruma, a je lafiya a dawo lafiya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa akhiru da'wana alhamdu.